وقائد إلى
Ƙoƙari sun taƙaita a inda fahimtansu yake, wasu sun yi ƙoƙari sun ƙara ci gaba, sun ƙara fahimta akan haka, wasu sun kai zurfin tunani a cikin rahamaniyan Annabi Muhammad. To dalilinsa ne in lokacin haihuwan shi ya kai, wannan rahama da ya zo mana da shi ake buƙatan kowane ɗa na musulmi ko ɗiya na musulma ta nuna lalle kuwa Allah ya yi mata rahama ne, ko Allah ya yi mishi rahama ne domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkacinsa. Wannan rana na 12 wato rana ne wanda bayan Allah da wa'inda ke fita da wa'inda ba su fita suke neman albarkan wannan rana. To Allah ka ba mu albarkan wannan rana. Dangane da zancen da muke yi, ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin gane rahama da Allah ya yi muna da samun Annabi Muhammad. Sahabbai ba su shiru, suna tambayan Annabi abin da yake suna buƙatan su fahimce shi. Ya zo a cikin hadisi, an rawaito cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya tambayi Annabi, menene farkon abin da Allah ya fara halitta? Sai Annabi ya ba bawan Allah nan labari. Annabi na cewa, ya kai bawan Allah, ka gane farkon abin da Allah ya halitta shine haske na, ni Annabi Muhammad, haske na Allah ya fara halitta kafin ya halicci komai. Daga haske na ne, in ji Annabi Muhammad yana gaya mu wannan bawan Allah, daga haske na ne Allah ya halicci komai, komai da komai, a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ya zo a hadisin Annabi, Sayyidi Umaru, yardan Allah ya tabbata a gare shi, wata rana Annabi na zance da shi, Annabi na ce mai, ya Sayyidi Umaru, shin ka san ko ni wane ne? Sai Sayyidi Umaru ya yi shiru, ya ce, ya Rasulallahi, ban sani ba, Allah da kai ku kuka sani. Shi manzo Allah ya ce, ya kai Sayyidi Umaru, to ka ji daga bakina, ni ne wannan da Allah ya halitta, ya halicce ni kafin ya halicci komai. Allah ya halicci haske na kafin ya halicci komai, sai da ya halicci haske na. Annabi na gaya ma Sayyidi Umaru. Sai Sayyidi Umaru yana sauraron Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce, ya kai Sayyidi Umaru, da Allah ya halicci haske na, wannan hasken nan sai ya sujada ma Allah. Haske na ni Annabi Muhammad sai wa Allah sujada. Sujadan nan na nuna bauta ne, neman kusanci zuwa ga Allah ne, domin ya zo a cikin Alkur'ani can a cikin suratul Inna anzalnahu, Allah ya ce wasjud waqtarib, kai sujada wa Allah, waqtarib, ka nemi kusanci ga sujadan nan da kai da Allah. Wasjud, kai sujada, waqtarib, cikin sujadan nan ka nemi kusanci zuwa ga Allah. To shine Annabi ke cewa fasajada lillahi, wannan haske na yayi sujada ma Allah, ya saura a cikin sujadan nan nashi shekara 700 a cikin sujadan nan. Shi hasken manzon Allah nan, in ji Annabi, ya ce haske na ya yi sujada ma Allah shekara 700. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa Sayyidi Umar, yana cewa duk wani abu da zai yi sujada zuwa ga Allah, wato ya yi sujada ne daga albarkan haske na. Shi ne Annabi ce ba alfahari nake yi ba. Ya ce fa awwalu kullu shay'in sajada lillahi nuri wala fakhra. Farkon abin da ya fara yi wa Allah sujada shine haske na ni Annabi Muhammad. Ya ce wala fakhar, ba alfahari nake yi ba, ya kai Sayyidi Umaru. Sai Annabi ya ci gaba yana cewa, ya Sayyidi Umaru, ya Umaru, shin ka san ko ni wane ne?
Har ila yau yana tambayan shi, ya ce ni ne wannan da Allah ya halicci al'arshi daga cikin haske na, ya halicci al-kursi daga cikin haske na, ya halicci lauhul mahfuz inda ake rubuta sunan kowa da aikin kowa da abin da da ka yi duniya duka kafin ka zo duka, shine lauhul mahfuz. Allah ya ce an halicce shi ne daga haske na. Sa'annan Allah ya halicci alƙalami ƙudura, alƙalamin da ke rubutu na aikin kowa. Annabi ya ce Allah ya halicce shi ne da haske na. Annabi ya ci gaba ya ce sai dai Umaru, Allah ya halicci hasken ganin idanu, haske na ganin idanu. Ashe ganin ga da muke yi, hasken ganin an halicce shi ne da hasken Annabi Muhammad. Annabi ke gaya ma Sayyidi Umaru, wa nurul absari min nuri, Allah ya halicci hasken gani ne daga haske na. Sa'annan kuma sai annabi na ce ma Sayyidi Umaru, ya kai Sayyidi Umaru, haka nan an halicci hasken hankali ne ma, domin hankali yana da haskensa. Annabi ya ce Sayyidi Umaru, hankali da kanshi ma kafin ya samu haske daga haske na ne, an halicci hasken hankali ne daga haske na, in ji Annabi Muhammad. Saboda shi ya kai ɗan adam, ya ke ‘yar uwata, ya kai ɗan uwan, alfahari za ka yi makanka da kanka. Alfaharin duka ka dangana shi zuwa ga Annabi Muhammad, domin hankalin naka ma, hankalin naki ma daga hasken annabi ne yake samuwa. Sai da Umar ya ce, annabi ya ce hankalin nan wanda ke cikin kawunan halitta, kawuna kai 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 na halitta, in baka gane ba. Sai dai Umar ya ce abinda annabi ke nufi hankalin da ke cikin kawuna na halitta baki ɗaya, maza da mata, da duk wani abu mai motsi, hankalin da ke tare da shi an halicce shi ne daga cikin hasken Annabi Muhammad. Annabi ya ci gaba da bada bayani, yana ce masa Sayyidi Umaru, Sayyidi Umaru, an halicci hasken sanin Allah ne. Duk wanda kaga ya san Allah, to hasken sanin Allah nan an halicce shi ne daga haske na, ya kai Sayyidi Umaru. Haka nan Sayyidi Umaru, an halicci zukatan mu'uminai, wanda duk zai bada gaskiya da Allah, zuciyan shi nan kafin ya karkata ya bada gaskiya da Allah, to an halicci hasken wannan zuciya ne daga haske na Annabi Muhammad. Annabi na gaya masa Sayyidi Umaru. Annabi ya ci gaba yana cewa ya kai Sayyidi Umaru, kaga abin da nake gaya maka ga ba alfahari nake yi ba, abin da yake ya tabbata ne haka yake, ba wai abin da yake ba haka bane nazo ina abu ne wanda yake la fakhara, ba alfahari nake yi ba, abu ne da yake tabbace, haƙiƙanin abin kenan. Annabi ya ci gaba yana cewa ya kai Sayyidi Umaru, ka san ko ni wane ne? Domin maganganun ga yana da ban al'ajabi da annabi ya aje Sayyidi Umaru yana gaya masa, domin mu al'umman shi mu gane wane ne shi. Yace ka san ko ni wane ne? Ya kai Sayyidi Umaru, ni ne wannan da allazi min ajli akhadha Allahu al-misaqa min al-anbiya'i wa rusuli wal umami bi iqrar nubuwati wa an yatawasu bi qarnan ba'da qarnan. Annabi ya ce ma Sayyidi Umar, Sayyidi Umar, ka san ko ni wane ne kuwa? To ina ƙara gaya maka ka gane ko ni wane ne. Ya ce ni ne wannan da ni Annabi Muhammad saboda ni Allah ya riƙe alƙawali tsakanin shi da manzannai. Duk wani manzo in da aiko, kama daga tun daga farkon manzo shine Annabi Nuhu, in dai za a aiko su, shi Allah ya yi zance da su, ya ce zan aiko ku, na aiko ka ya kai Nuhu, na aiko ka ne cikin tafarkin masoyina Annabi Muhammad. Saboda shi in na aiko ka, ka ɗau alkawali da ni, za ka zo ka yi kira ne akan kiran da shi zai zo ya yi, ko dai yaya, saboda ka cire darajan shi, ka ɗaukaka shi, ka nuna hanyar shi nan hanya ne wanda yake miƙaƙƙiya, ka yi wannan ya kai Annabi Nuhu ko ba wannan da aka yi ba. To sai Allah ya ɗau alkawali da su duka, su duka kuma shi su ce eh Allah mun yi, in dai akan tafarkin annabi ne to mun zo mu yi kira. Domin me tafarkin annabi shine musulunci, a kaɗaita Allah, a bi Allah, a bi manzon Allah. Shi manzannai suka zo suka yi ta kira, ba su bambanta kiran nan zuwa ga Allah ba.
Saboda shi ne Allah ya riƙe alƙawali ga kowane manzo, aikin annabi za ka zo ka yi wo, ka yadda? Shi su ce eh, mun yadda. Da manzannai da al'ummai da annabawa, Allah ya yi musu wanga hutuba: ku tabbatar da annabcin annabi wo, in kun zo ka ku yi naku wo, ambaton annabi za ku watsa, ambaton annabi za ku bayyana. Sai kowannensu ya ba da wato tabbaci, Allah mun yi, sannan Allah ya aiko shi. Wa an ya tawasu bi karna. Kuma sai dai Umar, ka sani, ka san abu ɗaya, duka manzannin da ake aiko da annabawan nan da waliyan nan suna zuwa ne saboda su zamo suna masu wa'azi, suna masu kira da ni zamani bayan zamani. Wanga zamani ya wuce, wanga annabi ya zo ya yi nashi da manzo, zamanin da zai zo kuma shi ma haka nan zai yi har ai tashin duniya, har ga waliyai baki ɗaya. Saboda shi ya kai sai dai Umaru, ka gane kowa ni ko ni wane ne. Sai annabi ya ja masa dai Umaru wani aya da ke cikin Alkur'ani, inda wannan aya yake cewa: wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lamma ataitukum min kitabin wa hikmatin. A wani riwaya, wani riwaya kuma ya ce lama ataitukum min kitabin wa hikmatin. Wani riwaya akwai shadda, wani riwaya babu shadda, lamma ataitukum min kitabin wa hikmatin. Wani riwaya ce lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latansurunnahu latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala zalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Zancen da Allah ya yi ma manzanni kenan, ya ce in kun zo ku yi kira zuwa ga tafarkin Annabi Muhammad, in kun kira bisa ga tafarkin Annabi, ku ɗaga yabonsa, in kun ɗaga yabonsa, to na ɗau alkawali da ku cewa za ku yi wannan. Shi Allah ya ce musu, su manzannin, kun yi shaidan haka, kun riƙe haka, kun tabbatar da haka? To wajen suka ba Allah jawabi, suka ce ƙalu, shi suka ce a ƙararna misaƙika ko a ƙararna misaƙaka, Allah mun riƙi ko kuma mun tabbatar da alƙawalin nan naka da muka yi. Sai Allah ya ce fashhadu, to ku yi shaida da cewa lalle ko za ku zo ku yi aikin annabi ne. Wa ana ma'akum, ni kuma Allah ina tare da ku, saboda ni ba abin da ke ɓoyewa gare ni, ina ganin komai. Mina shahidina, daga cikin masu shaida, ni kuma na tabbata ina daga cikin masu shaida. Ƙarshen ayan, mu ji abin da Allah ya gaya ma manzannai ma kenan fa, da waliyai da annabawa. Sai Allah ya ce faman tawalla ba da zalika fa ulaika humul fasiquna. Ashe kaga rashin bin annabi, rashin farin ciki da haihuwan annabi, rashin farin ciki da nuna annabi ya fi kowa, rashin nuna farin ciki da zagayowar haihuwan annabi, ashe fasikanci ne. Aya ya kawo mai Allah ya ce manzannai ma abin da Allah ya gaya musu kenan. Shi Allah ya ce faman tawalla, alƙawalin da na ɗau da ku bisa ga Annabi Muhammad, na girmama shi, na ɗaga darajar shi, na wa'azi akan tafarkin shi, na nuna cewa shin nan ya fi kowa, maulidi kenan. Shi Allah ya ce kaga in ba ku yi haka ba, ku manzannai ma da kanku, tawalla, wani daga cikin ku ya ba da baya, ya juya akan alƙawalin bai yi ba, ba da zalika, bayan mun ɗau alƙawali da shi, in ji Allah. Shi ce fa'ula'ika, kaga masu yin haka, in ji Allah, humul fasiquna, su ne fasikai wanda yake wato sun zamo sun bauɗe daga bin hanyar Allah. Manzon Allah ya ce la wala fakhara. Ƙarshen magana shi manzon Allah ya ce sai di Umaru, kaga magana da nake gaya maka ga, wallahi ba wai alfahari nake ba, haka yake, haka Allah yayi ni, haka Allah yayi alƙawari da wa'annan manzanni. Wala fakhara, ba wai ina faɗi don alfahari ba ne, abu ne da yake yana nan, haka Allah ya tabbatar da shi. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu albarka annabi Muhammad, Allah ya ba mu albarka annabi Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.